Macen da ba ta bin umarnin mijinta tana cikin fushin Allah, saboda ta zamanto wadda take annashis, wato mai ƙaurace ma mijinta, mai ƙin biyayya ga mijinta, wanda Allah ta'ala ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. Mata waɗanda kuke jin tsoron, wato kuke gudun wato rashin biyayyarsu, to ku yi musu wa'azi, ku ƙaurace musu a wajen a makwanci, sannan ku doke su. Malamai suka ce duka wato gairu mubarrih, ba mai sanya tabo ko mai sanya rauni ko mai dauja fata ba. In suka bi ku, to kada ku nemi wani tafarkin aibatawa a kansu. To ga wannan abin da har Allah ya izini a kansa ya nuna kan cewa abu ne wanda abin da Allah ya izini a yi wato horo a kansa, to ya nuna abu ne wanda yake bai halatta ba. Kuma ya kamata mata su sani fa, mace in ta riga ta yi aure, kamar da Imamu Nawawi ya ce, mace ba wanda yake da haƙƙi a kanta bayan haƙƙin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam irin mijinta. Haƙƙin miji ya fi haƙƙin iyaye. To idan iyaye, Allah ta'ala ya ce fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kada ka gaya musu magana ta cewa kash, na gaji, ko irin maganar cewa kai abu ya ishe ka ɗin nan. Kuma kada ka yi musu tsawa, kuma ka gaya musu magana wadda take ta girmamawa da tausasawa. To miji shi ga mace min babu aula a yi masa wannan, saboda duk abin da za a yi ma mahaifi, to dangane da mace mijinta ya fi na wanda za a yi ma mahaifi, don ya fi girman haƙƙi a kanta. Saboda haka wannan matar da take yin haka tana cikin sabon Allah, kuma ta kauce ma, za ta shiga wata hanya wadda ta ɗauke kanta daga hanyar shiga aljanna, domin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha dakhalat aljannata min ayi abwab aljannati thamaniya sha'at. Idan mace ta yi sallolinta biyar, ta yi azumin watanta, kuma ta yi biyayya ga mijinta, za ta shiga aljanna ta kowace ƙofa daga cikin kofofin aljanna guda takwas da ta so. To wannan ita ce hanyar shiga aljanna. Saboda haka in ta ɗauki hanyar saba masa, ta kauce ma hanyar shiga aljanna.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.